Bugun zuciya, bugun zuciya, bugun zuciya, bugun zuciya. Zuciya bugawa, bugun zuciya, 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 bugun zuciya.
Man zina zina bihi, wanda duk iya zina sai an yi da shi. Kai da kanwar wani sai an yi da kanwarka, kai da yar wani sai an yi da yarka, kai da uwar wani sai an yi da uwarka, ko da a cikin tsakar gidanka ne.
Da haka ka saurara mu. Bayani ba zai gamsar da kai. Sai ka harshe ba zai sa ka gane ba.
Auren da ko wata 5 bai ba za ki ce min cikin wata 8?
Amma da haka ake ƙara aure, da babu namijin da zai ƙara aure.
Daga kamfanin AA Kabuga Production.
Ke baiwar Allah mai jaririn nan ya aikata miki. Ta naƙuda shi da wahala, amma kike nema ki kashe shi. Wannan yaron da kike gani ya fi banza watsewa, ya fi shege shegantaka.
Duk inda ka ji an ce Allah ya bada zama lafiya, to ka ji an ce Allah ya kawo ciki da goyo. Amma ko da ta samu nata cikin bai zamo mata wani abin farin ciki. Tabarmar kunya.
Banza karuwan gida. Ina yar matsiyata. To ki bar min gidan ɗana. Da ɗan titi kike so ki haifar min a cikin gidan ɗana?
Ke ki umma dakta.
Na saki ki saki dan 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 gaba kura baya tsaya ki. Tabarmar kunya.
Dan Allah dan Annabi ka kashe ni. Ko kuma akwai wata masahaba da ta amince mutum ya kashe kansa.
Tun da zuciyarki ta cika da sharri da munafunci da zalunci da fasikanci, irin ku ba abin da ya cancanta irin wannan musibar da kika shiga ciki shiga wadda fita.
Ibrahim Mashu, Abba Al-Mustafa, Maryam Gidado, Inuwa Ilyas, Ladidi Muhammad, Sani Garba SK, Asma'u Sani, Hajiya Hadiza Sa da dai sauran jarumai. Tabarmar kunya.
Mara mutunci, yau sai kin gaya mun uban wannan ɗan na hannunki.
Ni ne uban sakamakon kai, ni ne kakansa.
Abba, Abba, ni ƴarka ce. Jininka ya aka yi kafar ya harshe na ya shiga cikin zuciyanka. Ya buga maka gangan yin aikata mummunan abu irin wannan, wanda ko kare ma ba zai jinjina ba. Ko a har nan da kyamatarsa za su.
Labari da kuma tsara shi AA Sharif Gabari, shiryawa Bello Suleiman Dan Hausa, ɗaukar nauyi Hamisu Injiniya, jagororin shiri Umar Kabara tare da Sadiq B. Sheshi, ba da umarni Abdulhamid Abdulkadir Ɗanjin Mai Kabuga.
Ya karɓo nan ki kashe ni, ko na je wajen Ubangiji in tarar da azaba da ta dace a yi min ita.
Wallahi ni ce ya mace ta farko wacce za ta fara kashe mahaifinta ba tare da ta yi nadama yanzu ko nan gaba ba.
Hafsa, karɓi ki kashe ni.
Tabarmar kunya, shirin Ali Wazni.
Wace take?
Biyo ne aka yi. Suna na Jamila.
Ai lokacin da na shigo a ruɗe nake, ban ma yi la'akari da wata waya ba.
Ita ce wayar wacce ta kashe maka mata.
Ita ma da na buɗe na ga hotonta. Za ka iya gani ko don kasancewar idan ka ganta za ka iya haɗa ta da 'yan sanda mafi.
Kai, wannan aiki da ce.
Yaro bari murna, karanka ya kama ka. Yawan rai maganin annoba, idan za ka gina ramin mugunta ka gina shi gajere.
Dan Allah taimako nake nema, aka turo ni gunka. Wallahi jakar kuɗi na ce ta faɗi, kuma Azare zan je, ba ni da kuɗi, nake nema a taimaka min dan Allah.
Ko ina ne kike da buƙatar zuwa, za ki ainihin zuwa.
Ina son yanzu yanzu nan ku tura min 'yan sanda guda bakwai tashan Bauchi cikin fararen kaya.
Sakaran ya sha alwashin sai ya yi kuɗi dole, to Allah ya raba shi da shiga sharo ba shanu.
In ka yi kuɗi, wato ainihin ko ta halin ƙaƙa. Wannan dole ne.
Kaduna, Kaduna, Kaduna ne, Kaduna.
Ni ɗan sanda ne.
To shi kenan, kawai mu fasa.
Na ɗauko wato ainihin fasinja ce daga Gombe, nake so don Allah saboda ke kaɗai ce a cikin gidan, to shine nake so da Allah in kawo ta nan gidanki ta kwana kafin gobe mu san ainihin yadda za mu yi.
Dabara kafa ce, kowa da irin tasa. Yaudara ta ci gida, maiya ta saci ɗan maye, ƙaƙa ƙara ƙaƙa. Muguwar Mace, shirin kamfanin CBC Media Concept.
Dan kai, budurwarka ta kashe maka mata, kare ya kashe mata.
Wato kamar ainihin ina jin ana dukan ƙofa.
Me ke faruwa?
Muguwar Mace, bisa shiryawar Khalifa CBC. Labari tsarawa Ibrahim Birniwa. Jagoran shiri Yunusa Ma'azu. Ba da umarni Ali Gumzak.
Ni kuma Allah ke ban tsoro ya baka kai ta shuka abubuwan tsiyarka. Ya tanadi ranar da zai kawo ƙarshen ka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La haula wala quwwata illa billahi al-azim. Kai, mutanen duniya suna bani mamaki yadda mutum yake aikata irin waɗannan ayyuka da gangan saboda abin duniya.
Da annan bala, ka taimaka min ka bani yaro na. Wallahi tallahi in ba ka ɗan nan ba zan iya mutuwa. Don Allah ka taimaka min da ɗana, don Allah ka taimaka min ɗana.
Ya wannan fa ina zuwa?
Za mu je Kano ne yallaɓai.
A tsawon daren nan? Baiwar Allah ba kya tsoron dare ne?
Mu da muke da ku a hanya ina fa tsoro. Wallahi tafiya ce ta kama mu Saudiya, zan tafi gobe da sassafe. Ya zama lalle na kwana a Kano.
A'a, ashe ma hajiya ce.
A'a, ban riga da na zama ba dai tukuna.
A kamar kin zama ai. To ai sai a ba mu na goro.
Muguwar Mace. Afra.
Wata ma tana tashi tsaye sai ta ihu, "I love you Afan, I love you Afan."
Me ta miki saboda ta so abin da na so?
To.
Ka yi asarar kaya rashin zuwa ka je ɗin nan.
Ai kaya ba sa karewa a gari. Ko gobe ma kana nan zaka ji wasu sun iso.
Cewa fa kake kana so na. Idan baka same ni fa zaka haukace.
Ko kaɗan ban taɓa jin ina son Sara cikin.
Ban taɓa son mutum a duniya irin Afan ba. Don shi ya riga ya mamaye min zuciyata. Abu idan ban samu Afan ba, ba zan taɓa samun kwanciyar hankali a rayuwata ba.
It's 2016 and it's a brand new presentation from the Palace of Kwashiwa at New Entertainment. Asra.
Cire ta a zuciyarka ko ba za ka yi cire ta ba?
Ba ni na sa ta a cikin zuciyata ba, Allah ne ya sa ta.
Za ka yi cire ta ko in jefa shafi a cikin zuciyarka ku zauna tare?
Ita ɗin banza!
Har bindiga na gani.
Bindiga?
Afra, breathtaking beauty, charismatic, charming and adorable, in endless love with a celebrity. Afra. Suspense, love, emotion, backbiting, backstabbing, hypocrisy, deception. Afra. High voltage drama, confusion and tension as never. Afra. Afra.
Idan kai babu ruwa a idanunka, ni ina da shi. Tun da har za ka tsaya a gabana ka furta irin waɗannan kalaman.
Mu bar wannan zance tsakanin ni da kai, ni ma domin na bar shi kwata-kwata ya fita a zuciyata.
Ko mun bar wannan maganar lawan ba za ta bar mu. Za ta zama sanadi na farko na ɓarkewar amintaka tsakanina da kai.
Afra, a Nura M. Inuwa movie. S. Kumo, Assistant Director, Aminu S. Bono. Afra. Produced by Abdul Ahmad Mekwashiwa and directed by Sadiq N. Mafia.
Alhaji, gona da mare ni tun ina aji biyu a primary school. Shi ma malamin da ya mare ni sai na fasa kansa da dutse. Kai ma yau zan fasa kanka amma da bindiga.
Afra. Afra. Get set for it.
Yi haƙuri mana, yi haƙuri.
Wayyo cikina, wayyo cikina. Babu wata tsiya da za ki iya ba mu kawai ki mai da mu gurin dangin. Wallahi na gaji da gidan nan. Mama yanzu wai ba ki gama abincin ba. Mama ƙarya take ba abin da take dafa.
Ramlat, mene miki ne haka? Ni fa mahaifiyarki ce, ni nake miki ƙarya yau.
Bari ki. Kin gani ko kullum sai dai mana ƙarya, babanmu baya mana ƙarya.
Ki gaya wa babanki cewa kare ƙara zuwa ofis ɗina maula.
Kai haƙuri da Allah, kai haƙuri. Da taimake mu.
Duk kuɗaɗen da kike sa da ke kai masa bai su ba, har sai sun ƙara haɗawa da zuwa ofis ɗina maula.
Tuwon dawan nan ne malam da ka turo ɗazu, shi ne muka dafa.
Ni na ce ki je ki yi tuwon dawa, ni ba na cin tuwon dawa.
Yadda aka kawo mana agaji.
Ina rasa wannan rashin imani na matan nan. Kai ka gama shan wahala ka kawo abun su tattara cin.
Inda wani ya rawa aka ba shi kuɗi, idan wani ya yi duka zai sha. In ka ji gangami akwai labari. Daga kamfanin da ya shahara wajen kawo muku haɗaɗɗen fina-finan Hausa, Abnur Entertainment ke gabatar muku da fim ɗin Haske Biyu.
Me yasa ba za ka roƙe shi ba tunda shi bai yi tunani zai baka ba?
Na roƙe shi. Tun da ya san ya fi ni kuɗi na roƙe shi.
To me yasa kai ba za ka roƙe shi ba? Girman kai kenan ko?
Wai ke me yasa ba ki ganin darajar mijin? Ni fa mijin ki fa ki rinka sanin cewar aure.
To wani irin miji ana fama da talauci.
Haske Biyu.
Lokacin da nake neman kamar za mu haɗe juna saboda soyayya. Me yasa sai da muka yi aure za mu zama maƙiya?
Kai ciwo da kai.
Haske Biyu.
Mustapha, ‘'ya'yana ba za su ci abincin almajirai ba.
Malamin mu kuma makarantar Islamiyya ya ce ba kyau zubar da abinci.
Sai da samun baki, na ruwan. Anya yaran nan ba su ɗau kuɗi na ba.
Ni dai ban ɗauka ba. Ni ma ban ɗauka ba.
Ya ko da ke zargi na ɗaukar maki kuɗi.
To Hajiya wa ya sani abu a duhu.
Mahaifiyata za ki.
Haske Biyu. Haske Biyu. Haske Biyu.
Menene shi aka yi?
Gidanmu ya zo a ɗakinmu ya ɗaukar mana biredi.
Allah ne ya baku ba, wallahi yanda Allah ya baku haka shi ma ya bayi. Ɗana ba ɓarawo ba ne ba, kai haƙuri kawai.
Haske Biyu. Haske Shirin Nura M. Inuwa, shirya Abdul Ahmad Mai Kwasho, ba da umarni Aminu S.
Na lura da cewa so kike ki kashe ni. To wallahi sai ki riga ni mutuwa.
Haske Biyu.
Ko kike za ki yanga, kin ga mu dai mun wuce yanga, yau da ya ta zama sojinin mu.
Da yaro
Koko kike za ki yanga.
Hello, Papa. Wallahi dama akwai wata magana da nake sani da ke kuma nake tunanin ta haliyar zaki bani lokaci. Yawwa. Wato tun daga lokacin da na gani na jikin kwanta masa rai. Na ga kuma ina son ki mu kasance mata da miji. To amma wani abu yake faruwa shine ban san ra'ayinki ba. Amma ina so ki fito ki gaya min tsakani da Allah idan kin amince. Amma baki amince ba ki sanar da ni. Kin ji ko? Eh, hello? Hello? Ya na cikin shiru? Shi kenan ba damuwa, ki nazari akai. Duk abin da kika yanke dai sai ki sanar da ni. Yawa, sai da safe.
Wannan ke shirin faruwa da ni. Sagir shi nake so saboda shi ne bugun zuciyata. Amma kuma fa wannan dama ce. Ya kamata in amfani da damar nan saboda in rama abin da Sagir yake yi. Umma, ɗazun na ga Habib ya gaya min maganar da ya ce zai gaya min.
To, maganar da ya gaya miki tana da buƙatar in ji ko kuwa?
Cewa wai zan iya auren shi.
Aure.
Aure.
Ba ki da hankali? Biyara ce ke ko me? Ba ki san ba kyau neman aure cikin nema ba? An kawo kuɗin aurenki, an biya sadaki, abin da ya rage miki kawai a tara shaidu da liman su shafa fatiha?
Ni ina son shi, Umma.
Ƙara faɗe in ji. Ki ƙara faɗe. Sai nake tambaya, kina me kika ce? Zancen banza, zancen wofi. Wannan magana mun yi daga ni sai ke sai Allah. Kar ki yaudari zuciyarki ki saka wannan saƙon a cikin ranki. Kin ji abin da na gaya miki? Kina ji da kyau?
Ka je ka same ta? To ya kuka yi da ita?
Na je na same ta. Kuma na ɓata awowi masu yawa, amma fa bata fito ba.
Bata fito ba? To gaskiya na yanke hukuncin zan je in same ta, idan kuma har bata fito daga gidan nasu ba, ni zan shiga cikin gidan nasu.
Kaga Sagir, bai kamata fa kai ƙoƙarin gyara biyu ɗaya bata samu ba.
To ya zan yi, Abdul? Kullum yana cikin damuwa da zulumi da fargaba. Na rasa abin da yake min daɗi. Kai ka san irin damuwar da nake ciki. Don haka ni zan je in samu mahaifinta in gaya masa halin da ake ciki, dan ba zan tsaya zuciyata ta buga ba.
Ni abin da na ga ya fita cewa shi ka yi haƙuri sai kun koma makaranta, in yasa sai ku tattauna wannan magana, please.
Ni ban san me yasa duk lokacin da na taso da ƙarfi na ina so in yi abin da zai fidda ni daga cikin zulumi da fargaba ba kake hana.
Ba haka ba ne. Dacewar abin da kake buƙata ne nake ƙoƙarin gaya maka.
To gaskiya sai na je. Yau.
Hafsat, Hajiya ce ta mu wata magana. Sai na ce to bari in tambaye ki da kaina game da Sagir, wai ba kya son sa. Haka ne, gaskiya ne? Ya kika shiru? Ki gaya mun mana. Da ke nake? To me yasa kika canza ra'ayinki?
To yanzu Alhaji Habiban kike zo? Shi Sagir a maimai da kuɗinsa? Kenan, tashi ki je.
Ban gane ta tashi ta je ba.
Hajiya, abin da nake so in nuna miki shine.
To.
Yarinyar nan ba na son abin da ranta zai ɓaci. Ya ba zan ba ta wanda take so ba.
Eh?
Warai.
Haba Alhaji, ka zo da bid'a. Kai da kanka. Ni ya kamata in goyi bayanta ba kai namiji ba. Wannan layin mata ka shiga. A'a. A'a, wannan jam'iyya ce ta ganga. Magana ta gaskiya, ka tsaya ka zama dattijo. Kuma kyan dattijo magana ɗaya.
Hajiya, me yake nufi ne? Eh? Me to dan an goge? Ba zan ba ‘yata abin da take so ba saboda Allah?
Dan Allah dakata. Na fahimci abin da kake nufi. Saboda ya zo da ƙarafa a hannu yana da citta. Akwai yaji mai raɗaɗi a hannunsa.
A to ni ban da su?
Wannan magana ce ai ta wancananka. Dan Allah, dan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kada ka zubar mana da mutunci. Yaran nan ana tare ba yau ba ba gobe ba. Ya za a yi kai magana kuma yanzu ka sa hannu ka share rubutu ya zauna a takarda. Sannan yanzu ka ce za ka yi aluja? Dan Allah ka bari Alhaji.
To bari ki ji dalili. Abin da isa nake son tunda ta ce Alhaji Habibu take so. Ni ma nake so mata haka. Ki tuna fa tun lokacin da yaron nan ya shigo harkar mu. Eh? Kuma sannan yanzu ya ce yana son jini na, sai in ce ba zan ba shi ba saboda Allah.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ka ganka a riga kamar gaske. Wannan ai ka shigo layin mata. Mu muke da wannan karanta Alhaji.
Na je na same ta. Kuma na ɓata awowi masu yawa, amma fa bata fito ba.
To gaskiya na yanke hukuncin zan je in same ta, idan kuma har ba ta fito daga gidan nasu ba, ni zan shiga cikin gidan nasu.
Kaga Sagir, bai kamata ku kai ƙoƙarin gyara biyu ɗaya ba ta samu ba.
To ya zan yi, Abdul? Kullum yana cikin damuwa da zulumi da fargaba. Na rasa abin da yake min daɗi. Kai ka san irin damuwar da nake ciki. Don haka ni zan je in samu mahaifinta in gaya masa halin da ake ciki, dan ba zan tsaya zuciyata ta buga ba.
Ni abin da na ga ya fi dacewa shi. Ka yi haƙuri sai kun koma makaranta, in yi sai ku tattauna wannan magana, please.
Ni ban san me yasa duk lokacin da na taso da ƙarfi na ina so in yi abin da zai fidda ni daga cikin zulumi da fargaba ba kake hana ni.
Ba haka ba ne. Dacewar abin da kake buƙata ne nake ƙoƙarin gaya maka.
To gaskiya sai na je. Yau.
Alhaji Habibu, mun yi magana da Hafsa kuma ta gaya min cewa ta amince da kai, kuma ta gaya min yadda kuka yi da ita.
Na'am.
To shine nake son in ji daga bakinka. Haka ne?
Eh, ni ma da gare na haka ne, kamar yadda ta gaya.
To alhamdulillah. To yanzu dai ina so in tabbatar ma cewa na baka ita.
Na gode, Allah saka da
Amin amin. Sai mu je in taka ma ko?
Yauwa, na manta ban gaya miki ba. Mun gama magana da mahaifin wannan yarinyar. Har kuma ya ce min yanzu da ake kawai ta kammala karatu sai a fara.
To, alhamdulillah. To Allah ya tabbatar da alkhairi.
San da zama da sake. Abin da ya sa na ce an kira ka shine saboda wata magana da Hafsa ta gaya mu.
Shi sa na ce a kirawo ka ka zo nan gidan, domin an ce magana a bakin mai ita ta fi kaushi. Hafsa, me kika gaya mu? Sai ki faɗa a gaban sa ya je.
Na ce a gaya mishi zo ya anshi kuɗin shi, na fasa.
Ka ji abin ce ku? To abin da nake so in gaya maka shine ka yarda da kaddara, kuma ka ɗauka cewa kuma haka ne ma duk abin da Allah ya kaddara shi zai faru. To haka Allah ya kaddara ma. Idan ka koma gida sai ka tuwo magabata da suka kawo kuɗi ka sai zo su kawo ma kuɗinka. Kuma wannan abu ba laifina ba ne, ba kuma laifin babata ba ne.
Ka ga Alhaji.
Kaddara ce ta Allah.
Dakata. Ba na buƙatar ka wanke min baƙin fentin da ka shafa min a fuskar yaron nan. Wallahi Alhaji za ka iya haddasa yaƙin duniya na uku. A sannu a hankali. Kuma ka zama Alhaji ɗan ƙanƙani. Mitsitsi. Ka kwashe kayan karanka ta kaf daga gaban ma'aiki. A neman auren shi ne ƙaddara? Kawai ka faɗi ra'ayinka?
Bugun zuciya, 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 bugun zuciya. Zuciya bugawa, bugun zuciya, bugun zuciya, bugun zuciya, bugun zuciya, bugun zuciya, bugun zuciya.
Yanzu abin da kika ya kamata ki ɗora wa zuciyarki damuwa da yaudara?
Ni fa Umma ba yaudaran Sagir ne ba.
To, me kika yi masa? Tambayar ki nake. Mutunta shi kika yi? Ko wata daraja kika ba shi ta musamman? In ba yaudara ba. Bawan Allah nan yana tare da ki. Eh, tun baki amsa sunanki mace ba, har kika amsa. Ya faɗi ya tashi, so daidai gwargwado ya gama nuna miki, har ya gabatar da kansa a wajen iyayenki. Aka yi komai. Yanzu rana tsaka ki tashi ki goge wannan alkawari, ki rufe ido ki ce baki san shi ba, saboda wani ya kawo miki katin gayyata ki kori nasa? Ki sani fa, tsakanin ɗa da mahaifi akwai haƙƙi, a soyayya akwai haƙƙi, a dukkanin wasu al'amuran rayuwa akwai haƙƙi. Ina jin ciwon abin nan a zuciyata, ya kuma ga shi kansa ya zai ji. Wallahi, ki yi tunani, ki janye wannan ƙudurin naki tun kafin Allah ya jarrabe ki, ya tuhume ki akan haƙƙin bawan Allah nan. Ki yi tunani, ba tilasta miki nai ba, shawara na baki.
Zuciya, bugun zuciya, bugun zuciya, bugun zuciya.
Sannu da zuwa.
Wai na ce ya su Ummi ne da su Baba Habu? Ina dai fatan kowa lafiya.
Lafiya su ƙalau wallahi gaba ki ɗin.
To alhamdulillah.
Amma mun ji wani labari wai Habib zai yi miki kishiya.
A'a. Yin kishiya ai ba ra'ayin kansa ba ne. Ni ne nake buƙatar haka.
Marja, kanki ɗaya kuwa? Kin san kishiya kuwa?
Maimuna, ni ko na san kishiya. Kishiya ai ita ce abokiyar zama. Kin ga abin da mata muke yi bai kamata ba. Bai kamata a ce abin da Allah ya halatta wa mazajen mu kuma mu ce dole dole sai mun haramta musu shi ba.
Lallai Murja, kin samu matsala. Kuma ina gaya miki in har baki da gaske ba, wallahi kishiya za ta koya miki hankali.
Ni a tunanina ba wani abu a ciki, don na san duk zuciya mai kyau Ubangiji na kiwonta. Ki sha ruwan mana.
Bugun zuciya, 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 bugun zuciya. Zuciya bugawa, bugun zuciya, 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 bugun zuciya. Zuciya bugawa, bugun zuciya.
Kada ya mu da duka ciki, saboda ka sai ka
Dan Allah sai mu agogon nan ya dame.
Abdul, ina ganin ya kamata na kira mami na gaya mata halin da ake ciki.
A'a, kar ki gaya mata halin da ake ciki, saboda idan kika gaya mata kin san dai hankalin ta zai tashi ko?
Bayan na gaya mata ma ba laifi ba ne.
A'a, bari kawai na sai da zan bullo lamarin.
Ke? Me ya kawo ki gidanmu? Zuwa kika ki karanta mana shi? Ai sai ki fita ki bar mana gidanmu tunda nan ba gidan ubanki ba ne ko?
Ko ka ki ƙara zaginta da ki zagi Hafsa gara ne ki zage kuma duk abubuwan nan da suke faruwa ba laifinta ba ne, laifina ne, ni na jawo, kuma ko ba kun san haka. Amma ya za ki ce mata mutunci? Hafsa, dan Allah ki yi haƙuri, ki haƙuri dan Allah. Amma ina so in gaya miki, duk da zuciyata ke ta fara zuwa duniya ba za ta daina son ki ba. Ko da yake na san cewa za mu rabu da ki, amma har abada zuciyata ba za ta daina begen ki ba. Amma dan Allah dan Annabi ina roƙon wani abu a tattare da ki. Dan Allah dan Annabi ki daina zuwa inda nake. Ba na so ina ganin ki ba dan na tsane ki ba, Saboda idan ina ganin ki zuciyata sai ta dinga bugawa da sauri. To shi kuma kin ga in tana bugawa zan mutu. Amma in ba na ganin ki zan samu sauƙin bugun zuciyata. Dan girman Allah ki taimake ni ki daina zuwa inda nake, dan Allah ki rufa wani. Ki haƙuri. Ki haƙuri, ki yafe min ta abin da nake. Ki yafe min, ni ma na yafe miki. Ba na so Allah ya kama ni da haƙƙin ki ko ke ya bincike ki akan haƙƙina. Ni na yafe miki da abin da kika yi miki. Dan Allah ki yafe.
Zuciya bugawa, bugun zuciya, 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 bugun zuciya.
Ni ban gane miki ba yau. Tun da kika shigo na ga yanayin ki ya canja, me yake faruwa?
Amma akan maganar Sagir ne ki ma Abba magana ki ce wasa nake yi.
Me? Ban ji ba.
Akan maganar Sagir ne.
Me? Me? Me kika ce?
Ba wasa fa nake yi shi, ina son.
Ke, ba na son iskanci, ba na son wulaƙanci da raini. Kakar kika mai da ni ko me? Don me za ki rinka wasa da hankalinmu? Kin san ko me kike faɗe? Taɓe.
Wasa fa nake miki fa.
A'a, mu kike wa ma wasa ba shi ba. Mu kika mayar yara ƙanana? Ke wa me kika mai da mu ne? Kin mai da ni kakakki ko meye? Wannan al'amarin shi ne wasa? Turƙa shi.
Umma ke ne fa za ki iya mishi magana, ni ina son shi.
Wallahi zan bige bakin ki, kin ji ko? Mai magana? Kin ɗauke ni ƙaramar mace ce ni? Ko kin zata ni bera ce? Uwarki ba bera ba ce. Mace ce ni mai kamar maza. In na furta abu in ina yi ina yi, in ba na yi a fuskata ma ka sani. Shi babanki shi ya biya son zuciyarki. Ya zo ya karanta sai ku yi aman ku kula shi. Amma bari in gaya miki wata magana. Ta yaro daman Hausa sun ce kyau take ba ta ƙarko, kuma bakin alƙalami ya bushe.
Umma ki haƙuri ki ba.
Babu, bakin alƙalami ya riga ya bushe.
Ki Hafsa. Bari ki jin karata da wannan magana. In kin ƙara tunkarata da wannan magana sai na ci miki mutunci. Ya za ki mai da ni shashasha wani zoɓa rodo? Eh? Ki mai da ni mara mutunci kenan? Eh? Hajiya ba a gaban ki tace tana son sa ba?
Ni ban gaya maka Abba ina son shi ba, ni ban taɓa ce ma Habib ina son shi ba.
A ya haka kuma? Kai da ka ce soyuwar zuciyarka dole ka bata abin da take so? Daman kallon ku nake, na san za a zo wannan ranar kun yi aman ku kulla shi. Ko ba komai ta mai da kai ƙaramin mutum.
To bari ki ji in gaya mai gaskiya. Ko za ki mutu sai kin aure, sai kin aure shi. To
Umma ki ba shi haƙuri, wallahi.
Bari ki ji in gaya mai gaskiya. Ko za ki mutu sai kin aure shi.
A'a, ko za ta mutu?
Ko za ta mutu sai ta aure.
Abin da ƴar taka take so, soyuwar zuciyar ina za ka? Zumana, ciyaman. To.
Ki mishi magana.
In ce mai me?
Ba zan iya Sagir ba dan Allah.
Rabu da ni. Gafara da Allah.
Dan Allah ki mishi magana, Umma, dan Allah.
Aikin banza, ni ba kankanuwa ba ce. Kuma ke wallahi ba 'yar mace ba ce, na so a ce kin zama 'yar namiji.
Na shiga uku.
Ba ki shiga ba.
Bugun zuciya, bugun zuciya, bugun zuciya, bugun zuciya.
Ai wannan ba cikin ƙarasa ba.
Na ce ba? Na ce hidiman bikin nan da za a fara. Duk abin da amarya za ta yi amfani da shi tun daga farkon biki har zuwa ƙarshen shi, na ɗauki nauyi. Sa'an nan haka kai ma, tun daga kan hulan da za ta saka har takalmi, nauyinsa na kaina.
To lallai ɗan gata ne. Wato wannan auren na lura kawai ma yi min shi za a yi. Ba ni da abin da zan ce illa in ce Allah ya kawo miki da wata damuwarki sannan ya shi miki albarka.
Amin, na gode. Mata da yawa ba su gano tasirin addu'ar miji akan matansu ba. Yana tafiya ne kamar addu'ar iyaye akan 'ya'yansu. Ni ko da haka ka bani, na yi dace duniya da lahira.
Na gode, sai na dawo ki.
A da lafiya.
Bugun zuciya, bugun zuciya.
Ya sage. Lafiya? Me ke damunka? Ina zuwa.
Zuciya, bugun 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 zuciya.
Hafsa, ki sani cewa ba zan lamunci kuma ba zan karɓi wannan raini da rashin hankali da kika gabato min da shi a gidan nan ba. Haba Hafsa, ya mutumin da nake da daraja da kima a fuskarsa za ki sa in zama ƙasƙantaccen mutum mara daraja a gurinsa? Eh? To bari in gaya miki cewa sai gaskiya cewa sai kin aure shi.
To ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri Abu, wallahi ina son.
Gida a ɗan gidan kika ce shi shike so. Sannan zai kama wani zancen banza. To idan kika kuskura ma kika gaya mar wani abu da yake faruwa a gidan nan, wallahi sai na tsine miki. Zancen banza, zancen wofi.
Lafiya da ko? Ya ragan ki wani iri?
Ina da uzuri, Habib.
Wayyo Allah na.
Wai likita, me ya same ta ne?
Ka kwantar da hankalinka, abin alkhairi ne ya same ta. A halin da ake cikin, matarka tana ɗauke da juna biyu.
Me? Juna biyu? Juna biyu na gaske kuma dai na shiri?
Duk wani gwaje-gwaje da ya kamata mu yi, mun yi gwajin ya tabbatar da hakan cewa tana da
Allah, mun gode ma.
Ka ƙara gode wa Allah. Domin wannan abun da ya faru yanzu yana nasaba da addu'an da kake mun kullum.
Bugun zuciya, bugun zuciya, bugun zuciya, bugun zuciya, bugun zuciya,
Ko kuna ta surutu ke ki kaɗai.
Hafsa nake dubawa.
Bugun zuciya.
To zo mana. To zo mana.
Yaya?
Ina ta cewa Hafsa Hafsa. To Hafsa dai na gamu da ita.
A ina?
Ta tafi sagir gurin, ta tafi gurin Sagira asibiti.
Gurin Sagir. Me za ta yi mata? Kuma da wani ido za ta kalle shi? Kai ka tura ta? Dariya kake ta kai gurin Sagir. Lalle yarinyar nan ba ta da ta ido.
Bugun zuciya.
Sai fa ku yaƙuri.
Bugun zuciya.
Gaskiya tana cikin mawuyacin hali.
Dokta, wani irin mawuyacin hali? A gwaje-gwajen da kuka me kuka fahimta?
Sakamakon yadda ka matsu ka nuna damuwarka a kai, ta samu bugun zuciya. Amma mun ɗora ta akan system yadda za ta ɗan samu relief, amma sai kun haɗa da addu'a gaskiya.
Wani irin mawuyacin hali?
Akwai shawarwari.
Bugun zuciya, bugun zuciya, bugun zuciya, bugun zuciya, bugun zuciya, bugun zuciya.
Man zina zina bihi, wanda duk iya zina sai an yi da shi. Kayi da kanwar wani sai an yi da kanwarka, kayi da yar wani sai an yi da yarka, kayi da uwar wani sai an yi da uwarka, ko da a cikin tsakar gidanka ne.
Da haka ka saurara mu. Bayani ba zai gamsar da kai. Sarƙafa harshe ba zai sa ka gane ba.
Auren da ko wata 5 bai ba za ki ce min cikin wata 8?
Amma da haka ake ƙara aure, da babu namijin da zai ƙara aure.
Daga kamfanin AA Kabuga Production.
Ke baiwar Allah, mai jaririn nan ya aikata miki? Ta naƙuda shi da wahala, amma kike nema ki kashe shi.
Wannan yaron da kike gani ya fi banza watsewa, ya fi shege shegantaka.
Duk inda ka ji an ce Allah ya bada zama lafiya, to ka ji an ce Allah ya kawo ciki da goyo. Amma ko da ta samu nata cikin bai zamo mata wani abin farin ciki. Tabarmar kunya.
Banza karuwan gida. Da ina yar matsiyata, to ki bar min gidan ɗana. Da ɗan titi kike so ki haifar min a cikin gidan ɗana?
Ke ki umma dakta.
Na saki kiran gidan. Dan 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 gaba kura baya sayaki. Tabarmar kunya.
Dan Allah dan Annabi ka kashe ni. Ko kuma akwai wata masahaba da ta amince mutum ya kashe kansa.
Tun da zuciyarki ta cika da sharri da munafunci da zalunci da fasikanci, irin ku ba abin da ya cancanta irin wannan musibar da kika shiga ciki shiga wadda fita ba.
Ibrahim Mashu, Abba Al-Mustafa, Maryam Gidado, Inuwa Ilyasu, Ladidi Muhammad, Sani Garba SK, Asma'u Sani, Hajiya Hadiza Sa da dai sauran jarumai. Tabarmar kunya.
Mara mutunci, yau sai kin gaya mu uban wannan ɗan na hannun.
Ni uban sakamakon ki kai ni ne kakansa.
Abba, Abba, ni ƴarka ce. Jininka ya aka yi ka bari harshe na ya shiga cikin zuciyanka ya buga maka gangan yin aikata mummunan abu irin wannan wanda ko kare ma ba zai jinjina ba, ko a har nan da kyamatarsa za su.
Labari da kuma tsara shi AA Sharif Gabari, shiryawa Bello Suleiman Dan Hausa, ɗaukar nauyi Hamisu Injiniya, jagororin shiri Umar Kabara tare da Sadiq D Sheshi, ba da umarnin Abdulhamid Abdulkadir Ɗanjin Mai Kabuga.
Ya karɓo nan ki kashe ni, ko na je wajen Ubangiji in tarar da azaba da ta dace a yi min ita.
Wallahi ni ce ya mace ta farko wacce za ta fara kashe mahaifinta ba tare da ta yi nadama yanzu ko nan gaba ba.
Hafsa, karɓi ki kashe ni.
Tabarmar kunya, shirin Ali Wazni.
Da yawa a cikin jami'an tsaro ake samun dilolin wiwi. Da yawa a cikin jami'an tsaro ake samun wanda ake zama da su a shaɓe.
Hukuma ta hana sayar da kayan maye. Me yasa kayan maye yake karewa a ƙasar nan? Masu sha ba su taɓa cire kuɗin su za su siya sun nema sun rasa.
Faɗa da aljani ba daɗi, domin shi yana ganin ka, kai kuma ba ka ganin shi, amma baka ji ba. So gashi nan Ciko ya biyo gettai.
Hakika ciko ya biyo gettai.
Duk wanda ya ɗauki gaskiya kamar ya ɗauki wuta ne ya riƙe a hannunsa.
Na gaya maka cewa mai garin nan gaba ɗayan mu muna ƙarƙashin sa ne, kuma ƙasar nan da kake ciki ƙasarsa ce, amma kamar ɗan mai gari kai ka je ka keto da shi ta cikin jama'a wai yayi laifi ka kawo shi ka kulle.
Shi wanda aka zalunta ba ɗan adam ba ne, bai kamata a biye mai hakkin ko ba mutum ba ne.
Dakata! A wajen kai ɗan adam, a wajen mu talaka ne kai.
Kaskantacce shi ne mutumin da bai san mutuncin kansa ba kuma baya kiyaye mutuncin.
Wannan ma ai rainin hankali ne. To ni na ci, ni na sama da ni suka ci, ni na ƙasa da ni suka ci.
To irin waɗannan 'yan sandan su ne za mu bari, su ne za mu ɗauka, mu sai su ne za su Amana jama'a ba za a kore su ba.
Talakawa iko na ne, sai yadda nake so zan yi da su.
In dai ina raye kuma ina da lafiya, zan yi amfani da ƙarfina da ilimina da basirata da duk wata dama da Allah ya hore min in ga cewa cin kashin da ake wa talaka ya kawo ƙarshe. Wannan hawayen da na zubar da idanuna, ina tabbatar muku da cewa ban zubar da su ba. Su ma azzaluman da suka aikata wannan abin, wallahi sai sun zubar da nasu hawayen lokacin da suke nadama. Sai na sa su sun kuka da idanu.
Afra.
Wata ma tana tashi tsaye ce ta ihu, "I love you, Afan."
Me ta miki saboda ta so abin da na so.
To.
Ka yi asarar kaya rashin zuwa ka je ɗin nan.
Ai kaya ba sa karewa sarki. Ko gobe ma kana nan zaka ji wasu sun iso.
Shi fa kake kana so na. Idan baka same ni fa zaka haukace.
Ko kaɗan ban taɓa ji ina son Sara cikin zuciyata.
Ban taɓa son mutum a duniya irin Afan ba. Sun shi ya riga ya mamaye min zuciyata. Abu idan ban samu Afan ba, ko zan taɓa samun kwanciyar hankali a rayuwata ba.
It's 2016 and it's a brand new presentation from the Palace of Kwashiwa, Abnur Entertainment. Afra.
Za ka yi cire ta a zuciyarka ko ba za ka yi cire ta ba?
Ba ni na sa ta a cikin zuciyata ba, Allah ne ya sa ta.
Za ka yi cire ta ko in jefa shashi a cikin zuciyarka ku zauna tare?
Ini ita ɗin banza.
Har bindiga na gani.
Bindiga. Afra, breathtaking beauty, charismatic, charming and adorable, in endless love with a celebrity. Afra. Suspense, love, emotion, backbiting, backstabbing, hypocrisy, deception. Afra. High voltage drama, confusion and tension as never. Afra. Afra.
Idan kai babu ruwa a idanunka, ni ina da shi. Tun da har za ka tsaya a gabana ka furta irin waɗannan kalaman.
Mu bar wannan zance tsakanin ni da kai, ni ma domin na bar shi kwata-kwata ya fita a zuciyata.
Ko mun bar wannan maganar, lawan ba za ta bar mu. Za ta zama sanadi na farko na ɓarkewar amintaka tsakanina da kai.
Afra, a Nura M. Inuwa movie, screenplay by Yakub M. And movie as follows. Afra. Produced by Abdul Ahmad Kwashiwa and directed by Sadiq N. Mafia.
Alhaji, gona da mare ni tun ina aji biyu a primary school. Shi ma malamin da ya mare ni sai da fasa kansa da dutse.
Kai ma yau zan fasa kanka amma da bindiga.
Afra. Get set for it.
Mama,
Yi haƙuri mana, yi haƙuri.
Wayyo cikina, wayyo cikina. Babu wata tsiya da za ki iya ba mu, kawai ki mai da mu gurin danginmu. Wallahi na gaji da gidan nan. Mama, yanzu wai ba ki gama abincin ba. Mama ƙarya take, ba abin da take dafawa.
Ramlat, mene miki ne haka? Ni fa mahaifiyarki ce, ni nake miki ƙarya yau?
Bari ki. Kin gani ko kullum sai dai mana ƙarya, babanmu baya mana ƙarya.
Ki gaya wa babanki cewa kare ƙara zuwa ofis ina maula.
Ka yi haƙuri da Allah, ka yi haƙuri. Da taimake mu.
Duk kuɗaɗen da kike sa da ke kamta bai su ba, har sai sun ƙara haɗawa da zuwa ofis ina maula.
Tuwon dawan nan ne malam da ka turo ɗazu, shi ne muka dafa.
Ni na ce ki je ki yi tuwon dawa, ni ba na cin tuwon dawa.
Yadda aka kawo mana agaji.
Ina rasa wannan rashin imani na matan nan. Kai ka gama shan wahala ka kawo abun su tattara su cinye.
Inda wani ya rawa aka ba shi kuɗi, idan wani ya yi duka zai shi. In ka ji gangami akwai labari. Daga kamfanin da ya shahara wajen kawo muku haɗaɗɗen fina-finan Hausa, Abnur Entertainment ke gabatar muku da fim ɗin Haske Biyu.
Me yasa ba za ka roƙe shi ba tunda shi bai yi tunani zai ba ka ba?
Na roƙe shi. Tun da ya san ya fi ni kuɗi na roƙe shi.
To me yasa kai ba za ka roƙe shi ba? Girman kai kenan ko?
Wai ke me yasa ba ki ganin darajar na ni ba mutum ne fa, ki rinka sanin cewar aure.
To wani irin miji ana fama da talauci.
Haske Biyu.
Lokacin da nake neman ki, kamar za mu haɗe juna saboda soyayya. Me yasa sai da muka yi aure za mu zama maƙiya?
Kai ciwo da kai.
Haske Biyu.
Mustapha, ‘'ya'yana ba za su ci abincin almajirai ba.
Malamin mu kuma makarantar Islamiyya ya ce ba kyau zubar da abinci.
Sai da mun baki, na ruwan. Anya yaran nan ba su ɗau kuɗi na ba.
Ni dai ban ɗauka ba. Ni ma ban ɗauka ba.
Ya ko da nake zargi na ɗaukar maki kuɗi.
To Hajiya, waye sani abu a duhu.
Alisa.
Haske Biyu. Haske Biyu. Haske Biyu.
Menene shi aka yi?
Gidanmu ya zo a ɗakinmu ya ɗauko mana biredi.
Allah ne ya ba ku ba, wallahi yanda Allah ya ba ku haka shi ma ya bani. Ɗana ba ɓarawo ba ne ba, kai haƙuri kawai.
Haske Biyu. Haske Biyu. Shirin Nur M. Inuwa, shirin Abdul Ahmad Mai Kwashewa, ba da umarni Aminu S.
Na lura da cewa so kike ki kashe ni. To wallahi sai kin riga ni mutuwa.
Haske Biyu.
Bugun zuciya, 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 bugun zuciya.